Ga takaitattun labarai daga Dala 360. Uwar gidan shugaban ƙasar Najeriya, Sanata Oluremi Tinubu, ta aike da saƙon jajantawa ga iyalan ɗalibar jami'ar ABU Zaria da ta rasa ranta a hannun 'yan ta'adda a ƙaramar hukumar Wari da ke babban birnin tarayya Abuja. Wata gobara ta yi wa mutane kimanin 120 sanadiyar rasa matsugunansu. Gobarar ta afku ne a rukunin gidaje na Mai Gida Onikan Hong da ke Edun Isali a ƙaramar hukumar Ilorin ta Kudu. Ta yi sanadiyar rasa matsugunai ga mutane kimanin 120 tare da ƙone ɗakuna 44 da wani ginin masallaci. Yawan masu ta'ammali da taba sigari a duniya ya ragu. Hukumar Lafiya ta Duniya WHO ta bayyana cewa yawan masu shan taba sigari ya ragu, inda kimanin ƙasashe sama da 150 suka rage ta'ammali da ita. Ƙarshen takaitattun labaran kenan. In an jima da misalin ƙarfe 1 akwai cikakkun labarai. Za ku iya bibiyar mu a shafukanmu na sada zumunta kamar su YouTube Dala 360, TikTok Dala 360, Instagram Dala 360 da kuma Facebook Jaridar Dala. Sannan za ku iya turo mana da ra'ayoyinku akan labaran da kuka saurara da ma tafka muhawara akan al'amuranmu na yau da kullum ta nambar mu ta WhatsApp 09121684474. Karin maganar ma yau cewa yake: banza ba ta kai zomo kasuwa, banza ba ta kai zomo kasuwa. Karin maganar mu a yau Laraba kenan ta bawa ranar samu. A madadin sashin labarai da al'amarin yau da kullum na Dala 360, sai wacce ta tattara labaran, Saratu Halliru Muhammad Kurna, Umar Isaac Umar Sharaɗa ya sada ni da ku. Mustapha Abdulmumin Gyaɗi-gyaɗi da na karanto nake cewa mu ci gaba da kasancewa da Dala 360, tashar albarka.
Dala 360, tashar albarka. Danna mana subscribe, sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun sanarwa a duk lokacin da muka saki sababbin shirye-shiryenmu na labarai, rahotanni da kuma sharhi akan al'amuran yau da kullum.